Sauraro, kamar yadda muka shaida maka, muna tare da Bash yan Bash a cikin shirin namu na Mu Tattauna. Bash, muna magana, mun ɗauko magana akan Kamaru da ka fara magana akan tsofaffin shugabanni wanda suka ci gaba da riƙe guri, kamar ka iya cewa dindindin.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske, kujerar dindindin ce, gaskiya ne. Kuma idan ka duba, Kamalu, wato za ka ga cewa yau da muke magana, Paul Biya shekararsa nawa akan karagar mulki? Shekararsa 41. Yanzu Paul Biya yana da shekaru daidai har 80 da wani abu, kusan ma 90 yake hari. Amma yanzu ya kai jallin da tunanin shi ma ya fara bacewa. Kuma ai babu, ba wai matasa ba ne babu a kamar waɗanda suke da hazaƙa, Allah ya ba su ilimi a zamanance, wanda tunanin su sabo ne ta yadda za su iya gyara tafiyar makomar ƙasar Kamaru. Ai akwai su. Amma mai Paul Biya ya manta wanda har yanzu bai ɗauka ba a faɗin mulki tasa? Kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga ai takaicin yadda ire-iren suka dubi Yoweri Museveni na Uganda, shi ma kusan shekarunsa 40 akan karagar mulki. Kuma ba na manta ranar da Yoweri Museveni ya hau kan karagar mulki, akwai jawabi da yi wanda yake tsima jiki, wanda da yawa kafofin yada labarai na yammacin Turai sun ɗauko labarinsa, irin su Daily Telegraph, irin su Mirror, irin su Times, irin su Guardian, da kuma jaridu manya na Amurka irin su New York Times, Washington Post, Boston Globe, International Herald Tribune. Duk waɗannan jaridun suka ɗauko bayanin da ya ce, "Na zo ne domin in yi gyara in tafi." Har yanzu ban manta ba. Dan shi Museveni, na karanta a wannan duk jaridun da nake faɗa.
Shi
Na zo ne ba don in dawwama akan karagar mulki ba, in yi gyara in tafi. Kuma ni ina gani rayuwa ta matasa ce. Ba da matashin suka yi karan batta ba, Bobi Wine ɗin nan.
Bobi Wine.
Ya bari an ba shi damar, kuma yaron shi matashin ya fi shi ma popularity, ya fi shi suna da dara'a da karɓuwa a wajen mutanen ƙasar Uganda. Me yasa bai bari in ya duba irin furcin da ya a baya bai ya bari magana ta yi amfani a yanzu? To kaga irin matsalolin shugabannin. In ka dubi yadda aka kare da Mugabe, sai da gwamnatinsa ta yi mutuwar tulan ɗan garuwa. Ka san asara bici, tulun ya fashi, ruwan fa ya burere.
shi ma
Kaga ba wanda zaka ɗauka. Kuma shi Mugabe yadda ya ƙirƙiri daula tun lokacin da aka ba Zimbabwe yanci a shekara ta 1980 yake shugabanci a sai da ƙarshen sai zo. Shi da yadda ya so ma ya kafa daula, abin da ake kira political dynasty, daula ta mulki irin ta siyasa ta kasaita.
Ko ita Gabon ɗin ma ai uba ne, Umar Bongo ne yayi, sannan ya tafi ya bar wa ɗan Ali Bongo.
Ali Bongo ba. Ta in ka duba Gabon ɗin, to ai su ma a cikin lokacin da Gabon ta sami yanci a shekara ta 1960, a in ka duba da Umar Bongo da Ali Bongo sai da suka shafe shekaru 56 da uba da ɗa su kaɗai suna mulki. Sannan kuma idan ka duba waɗansu sauran ƙasashe, ka dubi lokacin su Eyadema da aka yi, ka dubi irin su Nguesso ɗin nan, Denis Sassou Nguesso ɗin nan, ka dubi shugabanni. Amma idan ka duba irin su Kenneth Kaunda, idan ka ɗauko irin su Julius Nyerere, ai kaga a cikin ƙasashe na Afirka kwata, in ka duba irin yadda suka sadaukar, a cikin su ma akwai wani wanda shigarsa wani ɗan gwada ne, Julius Nyerere ne, wanda zaka ga kawai wani ɗan gwada ne yake yafawa a matsayinsa na shugaban ƙasa.
Kuma irin su lokacin da Nelson Mandela
ya irin su lokacin da Nelson Mandela Afirka ta Kudu.
Afirka ta Kudu.
Kaga bayan ya yi shekaru 27 a Robben Island Prison,
a gidan yari.
A gidan yarin Robben Island, ba irin kaskancin da irin su Mandela ba su gani ba. Amma da ya zo bai ce zai yi tarama ba. Irin abun da ban ci ba bari in ci shi na baya in maida shi a yanzu. Sai Mandela ya kalli kanshi a matsayin ɗan gwagwarmaya. An hira da shi a Washington Post lokacin yana tsakiyar gwamnatinsa, yake cewa in mutu a matsayin nationalist, freedom fighter, mai neman
dan kishin ƙasa, ɗan gwagwarmaya, mai nemo wa al'ummarsa 'yanci.
Eh, a ɗauki abin da ya ce laurel, a samun wani kambu na girmamawa, in tafi da layata a matsayina na kishin ƙasa da gwagwarmaya, ya fi a ce na mallaki naira silalla, shillings ya ambace su, ya ce pennies, irin wannan kwabban, ya ce ya fi a ce in mallake su. Mandelan da ya mutu ba a same shi da komai ba.
Kaga kenan idan da wani ne sai ya ce tunda baya na sha wuya ban samu abin da nake so ba, yanzu kuma na samu sabuwar dama, bari in yadda nake so domin in huce haushi na na baya. Amma sai kalli yanci, ya kalli kishin ƙasa. Ka dubi gwagwarmayar da suka yi a tsarin mulkin na apartheid da ake faɗa na wariyar launin fata. Ka dubi irin yadda aka riƙa gara rayuwarsu. In aka gaya maka kazancin wannan gidan prison din na Robben Island wanda Mandela ya shekara 27, wallahi ko wata dabba ba za ka so a kai ta Robben Island ba. Amma haka aka yi wannan rayuwar, kuma har yana cikin prison din, yana cikin ma ya rubuta memoir ɗinsa, abin da ake cewa labari na. Bai sake ta ba sai lokacin da ya zama shugaban ƙasa. Labarin nashi kuma na zaman gidan kaso da yi na shekaru 27, kuma ya ce na sani sakamakon fafutukata da gwagwarmaya ta shi yasa na biya da kyar. To kaga idan ka duba zaka ga su kuma matasan da suke tunanin sauya gwamnati a cikin ƙasashe na Afirka, musamman ƙasashen da shugabanni suka yadda kujerar mulki kujera ce ta dindindin, wadda in ka hau daga kai sai kai, daga kai din sai 'ya'yanka, daga 'ya'yanka in ma zaman aure yayi daɗi irin na zuma, matar ka mata gaje ka. To kaga in ka tsaya ka duba irin wannan abubuwan da ake fama da su, yana ɗaya daga cikin abin da yake faruwa. Su kuma ƙasashe matasan nan sai suka karanta tarihi, suka kalli wani abu guda ɗaya. In ma ba su zo a lokacin da aka yi wannan balahirar ba ta waɗansu daga cikin iyayensu da kakanninsu waɗanda suka mai da Turawan Faransa allan sha ne, tunda duk wannan ƙasashen da muka lissafo za ka galibin su renon Faransa ne. Ai kallon irin zaluncin da Faransan ta yi wa kaka da kakanninsu, bayan ta zo ta yi colonialism na mulkin mallaka, aka fito kuma da sabon wani mulki na mallaka da ake kira neo-colonialism, mulkin mallaka kuma ta bayan fage a fakaice, ta hanyar amfani da waɗansu dama ta wajen gallazawa ƙasashe ta yadda za a riƙe raga masu a shaƙi wuyansu yadda ba za su iya tafiya ba, saboda ba a ɗauke su masu 'yanci ba.
Watakila hakan take nuna yadda wasu daga cikin shugabanni da suka yi juyin mulki a waɗannan ƙasashen kaga matasa ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kamar misali kamar ita ƙasar Mali, kamar abin da ya faru a ƙasar Burkina Faso, za ga dukkan su matasa ne 'yan ƙasa ƙasa sosai ma.
Kwarai da gaske. 'Yan ƙasa ƙasa. To ai takaicin ganin yadda iyayensu da kakanninsu suka sare da 'yancin ƙasashensu ga hukumomin Faransa, kuma suka kalli wani abu guda, in dai a hakan za a dinga tafiya, ƙasashe na Afirka ire-iren irin waɗannan za su dawoma a cikin irin wannan yanayi. Kowa in ya zo ya zama shugaba ba zai ba da guri ba ya ba wasu su gwada damar su, tunda in ka ce ka kafa daula irin ta siyasa, dan wani ba zai iya samun shugabanci ba, tunda ka ce daga kai sai kai sai 'ya'yanka sai matanku. To kaga kenan a ina za a samu daidaito da yadda waɗansu za su iya amfana daga irin wannan damar da suke so su samu? Saboda haka matasan da su Obasanjo yake faɗa na cikin ƙasashe na Afirka, babban takaicinsu a yadda na fahimci abin, takaici ne na yadda suke ganin matuƙar tsarin yadda tsofaffi suka mamaye lexicon, dandali irin na siyasa, to za a waye gari babu ranar da matashin zai samu dama. Su ko matasa waɗanda nake kuka da su na waɗansu daga cikin ƙasashe na Afirka ɗin, kamar munan irin su Najeriya,
dole aka bar su da jagaliya.
Sai kuma aka bar su da jagaliya. Su kuma inda zaka tambaye su ba irin wancan takaicin da waɗannan matasan da Obasanjo yake nufi ba. A su waɗannan in ka duba ko da yaushe a shirye suke kawai wani mai dama, mai neman mulki, mai neman duniya, ka mutu dan duniyar wani. In kuma ka mutu dan duniyar wani, kai asara, don ba jihadi kai ba, ba hollywood ba ne ba. A'a, ai duk wani abu da zaka yi a ce kana da good cause, kana da dalilin yin shi. Amma wani kawai ya baka wani abu na maye ka sha ka fito kana karta wuka akan titi da takuba da gariyo. In wani abu ya faru ana guje-guje akan titi, a riƙa bin shagunan mutane ana ballewa ana kwashewa da sunan ganima. Wannan a iya ce maka mai tunani ne na yadda kake hango future ɗinka da makomarka a gaba, cewa kana da future, kana da stake, kana da ruwa, kana da tsaki. To kaji bambancin waɗannan bangarori guda biyu kamar yadda. Amma na Olusegun Obasanjo, yadda ya danganta shi da juyin mulki da ake a ƙasashen Afirka, ba zai rasa alaka da hangen da su matasan suka gani ba, waɗanda suke karɓan mulki daga hannun tsofaffin, saboda takaicin gani in a haka tafiya za ta tafi, to babu ranar da za su samu waraka.
Wai mutum wani zai ce ya za a yi ƙasashen mu na Afirka a ce yau Ka ɗauka ma a ce an ɗauki mako guda babu wani abu da ya faru na tashe-tashen hankula, a ce yau a Afirka an wayi gari da irin wannan abu mako guda kawai.
A ji salin alin.
Yanzu misali kamar a jiya jiyan nan a ƙasar Kenya ana magana cewa wani jirgi mai saukar ungulu na sojojin ƙasar Kenya ya faɗa a wani yanki na iyakarsu da ƙasar Somalia, wanda ana ganin kamar cewa 'yan Al-Shabab ne suka kakkaɓo wannan jirgin, duk da ita rundunar soji ta ƙasar Kenya ɗin ta fito ta ce ai jirgin ya faɗi ne sakamakon gudanar da zagaye da suke akan iyaka.
Naji.
Kasan dama akwai sansanin sojin ƙasar Kenya ɗin a ƙasar Somalia domin tallafawa sojojin ƙasar Somalia yaƙar wa'annan 'yan ƙungiya ta Al-Shabab. Misali kamar a ƙasar Mali, an ga yadda wasu 'yan tawaye suka ma fito daga shekaran jiya zuwa jiya suna bayyana cewa sun ƙwace wasu sansani na sojoji har guda biyu a ƙasar Mali, wanda a yanzu haka soja ne yake mulkinta. Irin waɗannan abubuwa har ya zuwa wannan lokaci kullum maganganu na tashin hankali ne ke faruwa a ƙasar Sudan, Sudan waccan da kuma Sudan ta kudu, Duka irin waɗannan abubuwa.
Ta arewa. To ya abin da yake faruwa, su hukumomin nan na duniya waɗanda dama taƙidinsu na su mallake waɗansu daga cikin ƙasashe ne a Afirka ɗin. Yadda yau aka wayi gari ana musu bore, ana tankwabar da 'yan barandansu da suke kan karagan mulki. Dan duk wani wanda kaga an kau da shi daga kan karagan mulki ya daɗe yana mulki, to ai ɗan baranda ne, karen farautar waɗancan manyan ƙasashe ne.
In dai har aka bar mutum ya ɗauki wani tsawon lokaci.
Kwarai da gaske, ai in mutukar to ai kullum nakan yi izina da maganar da shugabannin Faransa suka ga su Diori Hamani lokacin da Nijar ta samu yanci a 3 ga watan Agusta shekara ta 1960. Da ya je fadar mulki ta Elysee, me Sidigol suka gaya masa shugabannin Faransa a lokacin? Suka ce Nijar muna mata murna da ire-irenta waɗanda muka rena irinsu, muka goya su, muka ba su 'yanci, su sani mu 'yancinmu ya bambanta da sauran ƙasashe da suke wa sauran ƙasashe mulkin mallaka a ƙasashe masu tasowa. Mu namu ba irin tasu bace. In mu muka rene ka, muka cire maka zanen goyo, muka baka 'yanci, to mun kashe maciji ne. Irin 'yancin nan ne na an kashe maciji ba sa kan shi.
Ba a kansa ba.
Saboda muna da iko akan fannoni guda uku a rayuwarka. Muna da control na iko akan tattalin arzikin ƙasarka. Muna da iko akan yanayin alƙiblan mulki da yadda shugabanci zai kasance. Suka ce kai ƙarshen ma ƙaruwale muna da iko akan abubuwan da suka shafi zamantakewa, abin da ake kira sociological factors. Suka gaya Diori Hamani, suka ce je ka, idan ka bi mu mai muka rakiya mai tsayi, idan ka juya mana baya mu dawo daga rakiyar taka. Harshe ne.
Wataƙila idan na fahimce ka, ire-iren waɗannan matsaloli da ake fuskanta a arewa, a Afirka, Kamar da sa hannun irin waɗannan ƙasashe.
Afirka. A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A yanzu idan ka ɗauko France as a typical example, a matsayin ƙwaƙƙwaran misali, ai za ka ga duk kusan fitintunin da ake a cikin Afirka, Faransa tana da wajen kashi 70 na burden ɗin, na nauyin alhakin yadda ake tafiyar da al'amuran nan. Ai tun civil war sun gaya Najeriya. Diori Hamani a lokacin da aka yi masa wannan bayanin, da ya zo ana civil war ɗin, ana yaƙin basasa, sai danganta kansa da ɓangaren gwamnati ta Gowon a wannan lokaci. Da shi aka yaƙi 'yan Biyafara, kayan sarki ma aka ɗauka na sojojin ɓangaren gwamnati aka riƙa ba sojojin Nijar suna yakar 'yan Biyafara. Da Faransa ta gano wannan kitimarmara, ba inda Jorin ya je aka shirya masa juyin mulkin da sai na kunce ya karɓa. To kaga in ka duba mu ma Faransa a cikin yaƙin mu da aka yi na civil war da aka gama, suka shigo, suka yi ruwa, suka yi tsaki, suka ba da taimakon kuɗi da makami da dakarun Faransa farare da aka gani da fararen kaya suna yaƙi a ɓangaren sojuku, kamar yadda Susan Crunch ta rubuta a littafinta. Ai kaga daga ƙarshe da abin ya faru, bayan an gama yaƙin, me suka faɗa a duniya? Suka ce mun shiga Najeriya, mun yi kutse, mun yi amfani da kuɗaɗe, mun yi amfani da makamai, mun yi amfani da dakarunmu, sun je sun yi yaƙi da 'yan tawayen da suka yaƙi gwamnatin Najeriya domin a raba ƙasa. Ƙasar ba ta rabu ba. Yanzu menene a gaba? Suka ce mutukar Najeriya da shekaru 150 a wannan lokaci, kuma ka san an gama yaƙin basasa a shekara ta 1970, bayan an faro shi a shekara ta 1967. To ai kaga suka ce mutukar Najeriya da arzikinta da al'ummarta In dai ta dawwama a cikin wannan rigar suturar da silikin da ta ɗaura, to ba za mu daina bin hanyoyi ba sai mun ga mun cimma bukatunmu. To kaga in ka tsaya kai amfani da wannan izinar, ko me na sarƙa irin ta zargi za ka iya rataya musu a wuyansu. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake su Obasanjo ya kafa hujja ya kalli matasan, amma ba wai maganar matashi ya zo kullum a riƙa amfani da shi don cin zaɓen wani mutum. An yadda duk abin kuma ni abin takaicin abin da yake ba yaushe wai za mu gane duk mu ya mu ne, 'ya'yan talakawa ne wanda ka nemi kai wato ka mutu da rayuwarsa, shi baka cikin ransa. In ka mutu, kai ka mutu, kai ka tafi, kai ka ji iyayenka su suka yi asara. To amma duk matashin da yake da takaici ya zo ya zauna ya yi tunanin makoma ta yadda za a fito da ƙasa daga cikin wani yanayi na danniya irin na yadda wancan manyan ƙasashe na duniya suke, to wannan wani abu ne daban irin wanda Obasanjo yake faɗi. Amma mutum ya zo ya amfani da shi a zubar da jinin al'umma, ba su yi ba su gani ba, a saka su cikin fargaba, gaskiyar magana zalunta sa aka.
Wani ƙasar.